لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A kamun mu kira buɗewa da addu'a, ina so na gayyaci shugabanni sadatu wa ala ra'sihim limamin wannan masallaci, a Sheikh Malam Ilyasu Imam, ya samu guri ya zauna a kan wannan kujera. Haka nan ina gayyato Sharif da tafaddal Sharif ala kursi. Ina gayyatar Malam Ibrahim Kabir, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Mai Ashafa, mai
Allah ya amfani da abin da za mu ji. Allah Ubangiji ya saka da musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haske. Allah ya ƙara fatahi. Allah Ubangiji ya sanya wannan guri ya zama mashaya ta addinin musulmi ila yawmin qiyamah. Kowanne mana Allah ya haska gidajenmu, ya haska makarantunmu, ya haska zawiyoyinmu, yan yaran mu Allah ya jibinci lamarinsu. Wannan bayan Allah da suke ta ɗawainiya, suke ta ainihin shayar da mu, Allah ya saka da musu alkhairi. Fatiha da salatul Fatiha.
Alhamdulillah. Liman, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana. To, a gaba shi ne jawabin maraba wanda babban jami'in gudanarwa na wannan gidauniya, Dr. Kabiru Wani, zai gabatar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mai masaukin baƙi, limamin wannan zawiya, mai girma shugaban wannan cibiya ta nazari kan ilimi, Sheikh Al-Imam Muhammad Nur Muhammad Arzai, mai girma Sharif Alƙadimin Jota, ɗaya daga cikin muridai na Shehu na Jota, wanda ya albarkace mu wancan satin ya zo, yau ma ga tare da mu. Yurahhib bikum wa nashkurukum ala hadhihi ziyara. Mai girma da Dr. Muhammad Adam Abubakar, masu girma iyayen wannan cibiya mai albarka, na gano Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY, na gano Alhaji Tijjani Sharubutu, masu girma, to me Da ake gaya mun akwai babanmu Alhaji Ubali da mai girma Kaji Shehu Matawalle suna nan a waje a zaune. Masu girma malamanmu na yau masu gabatar mana da karatuttuka akan Isra'i da Miraj, wanda muhimmin al'amari kamar da muka sani, saƙonni da suke zuwa daga Allah subhanahu ta'ala zuwa manzon sallama, Jibril alayhi salam shi ke kawo su. Ayoyin Alƙur'ani duka suka sauka kan Jibrilu alayhi salam suka zo da sallah. To amma da aka zo maganar sallah, sai aka ce to manzon sallama ya zo ya je ya sami Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye, ya je ya karɓo sallah ya kawo mana. Wannan ne al'amari. Saboda haka wayannan bujiman malamai namu, akwai Malam Ibrahim Kabir mai Ashafa, kowa ya san shi. In yana ba da karatu kawai ji za ka ba mu ƙwaƙwalwa kawai yana shiga. Akwai Malam Abubakar Sani Maɗatai, shi ma malami ne shahararre wanda muka san shi wajen fahimtar da al'umma kan al'amuran addini. Masu girma shugaban wannan zama, shugaban wannan majalisi, Halifan Sheikh ɗan almajiri Malam Tijjani, na gano shugaban kwamiti da yake tsara wannan majalisi, Dr. Tijjani Ɗanfari, shi ma na gan shi a wannan wuri. Mai girma Dr. Aliyu Tamasini, jami'i na tsare-tsaren wannan cibiya, ‘yan uwana ahli Zawiyatul Tijaniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune muku maraba, ne muku maraba kamar yadda aka saba. A madadin waɗannan shugabanni, musamman wanda suka tsara wannan zama, tun daga kan shi shugaban wannan cibiya kamar ga Alhaji Bari da shi shugaban kwamitin majalisin ya Fari, a madadinsu da madadin masaukin baƙi liman, mu ne muku barka da zuwa wannan taro mai albarka. Fatan Allah ya amfane mu daga abubuwan da za mu ji, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kuma sarki, Allah ya saka da alkhairi da wannan maraba da aka yi. Yau ma kamar yadda yake al'ada, ko da yake ne shi wannan watan ya bambanta da sauran watanni. Domin kamar yadda muka saba, kowane wata muna majalisi ne sau ɗaya a Juma'a ta farkon kowane wata na hijira, banda wannan wata na Rajab da kuma watan Ramadan wanda zai zo bayan watan da muke dakon zuwansa nan gaba. Waɗannan watanni guda biyu su ne suke da waɗansu tsare-tsare kaɗai da suka saba da sauran watanni 12. Alhamdulillah, a yau za mu saurari jawabai gamsassu akan muhimman abubuwa guda biyu da tarihin musulunci baya cika sai da su, shine Isra'i Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma mi'rajinsa alaihi salatu wassalam, sannan da darussa da waɗannan abubuwa suka kunsa. Hakika mun samu ƙorafe-ƙorafe da yawa daga 'yan uwa akan wannan wata na cewa mu sa dukkanin sati mu gabatar da wani maudu'i, ganin abubuwa da yawa da musulunci ya same su a cikin wannan wata. To amma ba za mu iya yin haɗa da waɗannan abubuwan ko da mun kalli Wannan kujera, domin satuttuka 4 ne kaɗai muke da su. Alhamdulillah, muka takaita a Juma'a farko muka yi jawabi akan Maulana Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda kowa ya ci. Sannan a sati wannan da muke ciki za mu magana akan Isra'i da Miraji. Amma na yi imani waɗannan malamai za su tattauna sauran ƙadiyoyi waɗanda suka shafi waɗannan abubuwan kila a cikin jawabansu, kamar baiwar da Allah ya yi mana ta kwantar da hankalin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama na juya alƙiblar mu daga Baitul Maqdisi ila Masjidil Harami, wanda shi ma a cikin wannan wata na Rajab aka yi shi, wanda mutane sun so mu gabatar da makala a kan wannan, da kuma sauran baye-baye da Allah madaukakin sarki ya yi mana. To alhamdulillah, a taƙaice yanzu mai gabatarwa ta farko, Malam Ibrahim Kabir, wanda aka fi sani da Malam Mai Ashafa, ya gabato, zai ɗauki minti 30 ko kuma 20 kamar yadda yake a rubuce, ya yi mana Isra'i. Yana gamawa, wannan babu tarihi, shi ma maudu'i ne mai zaman kansa, sai Malam Abubakar ya zo ya yi mana Miraji. Ina gabatar muku da ɗan uwa, abokin aiki, abokin gwagwarmaya, Malam Ibrahim Kabir Mai Ashafa. Aka kula bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وسلم وسلم العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan shugabannin wannan mazauni mai albarka, malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suke a wannan wuri da yan uwa, wato muhabara ta a ƙarshe mu samu natija ta soyayya shugaba alaihi salatu wassalam. An raba maudu'i gida biyu, dama kuma a rabe yake. Isra'i daban, Mi'raji daban. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tashi lokacin da zai masala wannan abu, ya faɗi baitoci guda uku. Shi ma ɗin sai ya zo da bayanin cewa al-Isra wal Mi'raj, ya ce sara bika laylan summa adnaka jaziban. Kaji Isra'i da Mi'raji. Sara bika laylan, kamar nan Shehu ya ɗauki subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Nan shi kaɗai ne maganar Isra'i. Duk abin da ake so a faɗa a nan Allah ya ji shi. Tafiyar Isra'i. Wato shi wannan Isra'i da Miraji yana kama hannun mutane ne ijamu zuwa mu ƙara tunani mai zurfi a kan shugaban nan namu, waye shi, me Allah yake nufi da shi, me aka naɗe a tare da shi. Wannan Isra'i da Miraji wanda duk ƙarfin saninka da Allah sai dai kawai ka ce a ƙarshe na sallama na yarda. Don da Shehu yana cewa sara bika lailan summa adnaka jaziban wa fuzta bi sirrin fata khadira saliki. Da ka tafi tafiyar dare, da ka je masallacin Kudus, daga nan aka ɗauke ka kai sama, ka tsallake sammai ga baki ɗaya.
Shehu ya ce a nan ne ka rabauta da sirrin da duk wanda ya taɓa mu'amala da sirrin halarar Allah bai san wannan abu ba. Shi ne fata haɗira sami. Ya ce kharajta anil akwani wa sirri samiya wa kunta atilafan kullu hayyin wa haliki wa jibta anil makanun wal gaibi raqiyan wa kunta la'amri kullu darin wa dari. A ran nan ne ka tsere wa masani da mai riska. A ran nan ne ka shiga baki gaibu ya fito fili, aka zama kai ake nema a cikin ilimin faken ma kuma a ran. To saboda haka Isra'i magana ce mai zurfi, Mi'raji sai aka ɗauko ta cikin wannan jini wanda mai magana na biyu shine zai zo kan wannan. Me isa aka yi Isra'i da manzon Allah? Wane dalili ya jawo Rabbul Izzati ya ce a ɗauko manzon Allah a yi wannan tafiyar da shi? Masana sun yi bayani. Sai dai Sayyidina Rasulullahi shi ne ma'abocin maziya mafi ɗaukaka a wurin Allah. Ya fi kowa daraja alal idlaq. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ina da da'irori da yake jefa bayansa a ciki. Yanzu duk yadda muke a nan, kowa akwai da'irar da aka ajiye shi, kuma bakka da ikon ka tashi daga da'irar ka shiga ta wani. Kowa akwai layin da aka shata aka saka shi a ciki. Duk ƙarfinka da jalalarka ba ka da ikon fita daga wannan. To akabar dawa'iri inda Allah shine da'irar da isa ka annabi Muhammad. Shine a da'iratul Muhammadiyya, wacce halarar Allah take kwararo sirrika, take kwararawa zuwa gare shi. Ifadatuhu minhu ilayhi fa halani mahayya rasulillahi wal aynu kallati fatayyamani shauqa wa azza bika'uhu idh al-isu la tujdi wal aqdamu dallati. Yace kawai sai na ga yadda halarar take kwarara a kanka ya Rasulullah. To sirrin Isra'i ya isa bayani. Abu Talib ya rasu. Qurayshawa suka ce dama wanda muke gani kenan muke ƙyale ka. Kwana uku sai Allah ya kishi saboda Abu Talib za mu ƙyale, za mu ƙyale shi. Sai ya karɓi ran Abu Talib. Kwana uku suka ce dama dan shi muke ƙyale ka. Sai wasu suka ce a'a, akwai Khadijatul Kubra tana nan ita ma. Ita ma ko dan ita a lallaɓa masa. Sai Allah ce ke ma ta kwana uku tsakanin ya saukan masa da ta ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, hasbukallah, ni ne gaban ka, ni ne bayan ka, ni na tsaya ma a cikin komai. Duk abin da kake tsammani wani mai mulki yana da wani protocol da suke masa a gabansa ko bayansa, Rabbul Izzati ya ce da manzon Allah da sahabbansa duk ku saurara, wannan aikin ni zan yi masa wannan aikin. Da ka shi isa a matsayin kaunu gaba ɗaya sai mu zama ba mu da mukamin da Allah zai iya magana da mu, sai ya ɗauki magana da zai da mu sai ya gaya wa manzon Allah cewa kai ne ka kai jallin da zan iya magana da kai, ko da wani nake so in gaya wa sai in gaya maka, in ya so shi in ya biya ɗauka ya je. To saboda haka Allah ya ce na tsaya maka. To bisa wannan ka'ida duk abin da ya taso masa Allah ne ke tsaya masa. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. To babu magana. Sai zama ya ce wannan shekara sunanta ma'amul huzni, shekara ce ta damuwa. Wannan dalili yasa sai ya fita ya tafi Ɗa'ifa. Fitarsa zuwa Ɗa'ifa ya ci kilomita 150 a ƙafa yana tafiya.
Kuma an san abin da ya faru, sai aka dinga jifa, aka dinga jifa, kafin shugaban tana jini. Sai da ɗan Harisa ta ina karewa, shi ma kafarsa jini, ga zafin rana, amma duk dan ya ceci kaunu gaba ɗaya, ya tseratar da mu gaban wuta, ba dan kansa ba. Saboda haka har ya shiga wannan gona ta Ibn Rabi'a, aka kawo masa dabino. To ina da wata al'ada, shi shugaba guda ɗaya a wurin Allah, idan yana da buƙatar abu, buƙata ya karama, buƙatar abu kurin a yi shi, to sai Allah yi masa daidai da buƙatar da yake da ita. Idan ko babbar buƙata ce wacce ta kai matuƙa da neman gaggawa, to Allah yana yi masa abin da ya wuce hankalin duk wani makhluki a doron ƙasa ko a sammai ita wannan makhluki. Misali, kissar Badar, ran da ije Badar da sahabbai 300, ai kafirai su dubu ne a ran da igansu ya ɗaga hannu, ina neman taimako da gaggawa, rawaninsa ya faɗi baya. Sai na Abubakar ina mamaki, an maka alkawarin ihidar ɗa'ifatai, sojojinsu su 1000, ga mutanensa 305. Ya ɗaga hannu ina kyarma, rawaninsa ya faɗi a baya. To kaga babbar buƙata ce wannan. To tunda babbar buƙata ce, Rabbul Izzati ya ce istastaji suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Kana da babbar buƙata ya Rasulullah, gashi nan zan kwararo masu yanzu, mala'iku 1000 zan kawo ma yanzu, kuma ba ɗaya bayan ɗaya za su sauko ba, a jere zan zubo ma da su. Akwai irdafi a tare, wannan ina bin wannan, wannan ina bin wannan. Shi ne kalmar Shehu a ifadatu min ilai, yadda sirri yake zuba a kansa. Mala'iku 1000 suka zo. Kaga wannan zuwa mala'ika 1000, kuwa mala'ikiya ta yi aron gama da waɗannan. Allah da ya tura garin Annabi Lutu, mala'ika ɗaya ne kama garin, Allah ya ce faja anna aliya asabila. Amma ya ce a kai mala'ika 1000 zan turo maka, ko ma me za a yi. Kaga wannan kenan. To a ran da aka yi jifan nan na Da'ifa, kaga ya ɗaga hannu, Allahumma ilayka ashku da'afa quwwati wa qillati hilati wa hawani ala nas. A cikin addu'ar ya ce in lam taku ghadbana alayya fala ubali. Duk abin da ya faru da tafiyar da na yi da wahalar da na sha, ranar da na sha, in dai ba fushi kake da ni ba, ni ba komai. Sai dai amma ina neman ajiyar, ina neman afuwarka, ina neman rangwamonka, ina neman ɗauki daga gare ka. To wannan maganar ita ta ce to shi kenan. Ka ga rigimar da Qurayshawa suke yi, su rigimar su ya za a ce da ka kamar yanzu a ce ka je Legas ka dawo kafin jimawa kaɗan kan mu tashi daga nan. Su rigimar su faɗi shi kenan. Maganar ya je sama, su ba su samu wannan labari. Ya ci tafiya mil 300 zuwa da dawowa. Allah ya ce to yau abin da za a yi ba a cikin wani irin alam na fake za a yi tafiyar ba. A wannan alam ɗin namu, alamul misal, wannan alamul kasif ɗin nan, wanda in an kulle ka a nan baka da ikon fita sai an buɗe ka. To a haka Allah ya ce a haka nake so, ina da ikon yanzu in ce in gan shi akan al'arshi, amma ba haka nake so ba. A tafi aljanna a ɗauko buraka a fito da ita duniya. In aka fito da ita da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, wazira ku Jibrilu ma Mika'il Isra'u fa ahlan bi shamsu bayna badrayn bi. To waɗannan mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Allah ya ce su zo su taho da burakan nan, manzan Allah ya hau kanta. Ya ce wata dabba ce. Akwai wani babban malami Mustapha Sadiq Arabi Ya ce kaga da aka ce burakan nan, to wallahi a sake tunani, akwai wani babban zurfin magana a cikin ita kanta ma allura burakan ma da ya hau kanta ya tafiya. Domin shugaba ya kai mu wani guri wanda a yau ya kamata a gane wannan. Ya ce ita buraka inda idanta ya tafi. Yanzu alal misali, idan wata ya fito, kana ɗaga kanka idan ka yake kaiwa kansa ko? To daga nan zuwa inda wata yake kilomita nawa ne? Kilomita 300,000 ne da wajen 80 da wani abu. Minti nawa idan ka yake kaiwa isa da wata? Ana kaiwa sakan? Eh? To kaga akwai dogon magana ke. Ita buraka idan ta kallo kilomita miliyan 1000 yanzu za ta je kan miliyan 1000 ɗin. Don haka shi isa Rabbul Izzati yake ƙara buɗe mana wasu abubuwa don mu ƙara ganin jamala da buwayen manzon Allah. Kaga su a zamanin ba su san ƙarfin tafiya ba. Abinda aka sani za ka yi tafiya, ka hau doki ko ka hau raƙumi ko ka hau jaki ko ka tafi a ƙafa. To ta yaya zai yiwu a ce a wannan dare ka je Kudus ka dawo? Nisan Kudus shine daga Maka zuwa Kudus shine kilomita 1,400 da wani abu. Kaga ya fi daga nan zuwa Lagos. Saboda haka a wannan lokaci sai aka kawo buraka. Buraka ana nan ana bincike akan wai shin a cikin wani irin speed manzon Allah yi wannan tafiya, wanda har yau Allah bai buɗe wannan abu ba sai dai ko nan gaba. Cewar muna da ƙarfin tafiya ta ƙafa, muna da ƙarfin tafiya ta doki da jaki, wanda duk suna rukuni ɗaya. Keken nan ya fi su sauri, mashin ya fi keke sauri, mota ta fi mashin sauri, jirgin sama ya fi wa'annan abubuwan sauri gaba ɗaya, shi ya fi su. To saboda haka kuma sannan ga kuwa ta tafiyar haske. A yanzu kowa ya san maganar tafiyar haske. To ko tafiyar haske ba a cikin ta shugaba yi wannan tafiyar, ita laƙaƙi ce akan tafiyar shugaba. Tafiyar haske ne duk sakan ɗaya ina cin kilomita 300,000, kamar a sakan ɗaya ka je Legas sau 50 ka dawo. Duk haske haka yake, in dai tafiyar haske ne. To shi shugabanmu da zai yi tafiya, wannan tafiyar hasken ba da ita yi ba. Shi sa da Allah ya ce subhana, to daga nan ya gagara bayi kuma. Tsarki ya tabbata a gare ni. To duk abin da za a faɗa ba abin da ya fi ƙarfin hankalin kai. Saboda haka zai ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin nan da ya yi tafiyar dare da bawansa kuma da daddare. To shi ne nan aka ce me ake nufi? Da ma asura tafiyar dare ke. Kamar an ce a larabci alhudu ai tafiyar safe ke. Arrawahu tafiya ce amma ta yamma. Addurjatu tafiyar tsakar dare. Asura kuma tafiyar ita ma tafiyar dare ce. To shi ke nan sai Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wannan Ubangiji wanda i tafiyar dare da bawansa, sai ce laila da daddare. Lailu sirrin Allah ne, naharu ma sirrin Allah ne. Allah ya zaɓi manzon Allah yi tafiya da shi ba da rana ba, saboda komai ya zo a daidai. Shi annabi sirrin rana ne. Ai sa zaka ji ma Qur'ani yana cewa waje annan laila wan nahara ayatai ko da lailu da naharu. Duk shi lailu sirrin Allah ne. Daga nan ne masana masu ramzi suka ce a to ai ko haka ne. Kaga kalmar la ilaha illallah ai harafi 12, Muhammadu Rasulullahi harafi 12. Kaga ga 12 ga 12, Waɗannan kalma ta la ilaha illallah harafi 12, to awoyin dare kenan gaba ɗayansu. Muhammadu Rasulullah awoyin rana ke. Dan da cewa ai fa mahauna ayatul layl, ayat dare shafe ta ake, duk wanda ya shiga nan babu shi. Zai ratsantsame ne gaba ɗaya. Ka zuba sammai da ƙasai a cikin laifi, ba za ka yi motsi ba. Dukkanin hadaratu a yau na sama, ka duba bayan da suka yi akan asababul aswad, bakin ɗaki na sama, duhu ne, lailu ne, dare ne. In kai haka a dare ba ka komai ba. Dare sirrin la ilaha illallah ke. Duk abin da ya shiga nan zai ratsantsame gaba ɗaya. Amma saboda buwayar annabi, sai Allah ya ce shigo cikin lailu, ko kai ma za ka ɓace ko za mu gane. Da ya shigo cikin lailu, sai ya zama wannan jabi za a hawa ko ba da na sai ko bayan ko anil hawa, saboda ƙarfin sa bayan sa. To shi kenan aka ɗauke shi daga Maka, ina gidan Sayyida Ummu Hani, daga nan kusa da Hijiru Isma'il, aka ɗauki manzon Allah ya hau buraka. Ya hau buraka, an bayanin cewa buraka da aka zo za a hau sai aka alamun kamar za ta yi wani abu. Kaga mai ashafa ya ce mala'ika Jibril ya ce abi Muhammadin taf'alu hakaza, a gaban annabin kike wannan abin ke buraka? Sai ya ce duk halitta Allah babu kamar sa. Sai ta yi ladabi, sai gumi ma idin da zazzaɓowa a jikin buraka. Kafafuwanta, ita burakar kamar wato alfadari take, amma ba ta kai alfadari ba, amma ta fi jaki. Sannan kuma dai duk an babbaɗo da sifofin da suke, tana da kofato, amma ba irin na jaki ba, irin na saniya wanda yake a tsaki. Sannan fuskar ta ta mutane ce, fuskar mutum ce da ita. Sannan tana da ƙirji irin na doki, tana da dogayen kafafuwa irin na raƙumi. Haka ne kuma jikinta ita fara ce fat, wannan buraka. Kuma manzan Allah kaɗai shi ya taɓa hawan ta a duniyar nan. Shi za ake kiransa Sayyidina Rakibul Buraq, shugaban kuma mahayin buraka. Saboda haka sahibu shari'ati, Allah zai share masa hawaye wannan abu da ya faru na Ɗa'ifa. Abin nan da ya faru na Ɗa'ifa mai zafi, to Allah zai share masa hawayensa, zai mantar da shi, zai goge masa wannan abu da ya faru. Aka ɗauke shi. Waccan tafiya da ita mun 300, da kilomita 300, yanzu zai hau buraka. A lahazar farko za ka shafa kilomita 1000 da shi. Saboda haka sai wujudi sallallahu alaihi wasallam aka taho da shi Masjidil Aqsa. Dama da suka hau buraka, Ubangiji ya ce to abin da za a yi fara kewayawa da shi. Ya hau suna tafiya, ya faɗa cewa sun bi ta Yasriba, Madina ke, sun bi ta kabarin Annabi Musa. Ya ce na ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Sun je Baitul Laham, to har dai suka tike zuwa Baitul Sakhra, shine Kudus. A bangon gabas, a bangon yamma, a nan mala'ika Jibril ya je ya ɗaure ita buraka, wanda a yanzu ma wato shi wannan bangon, bangon buraka ake kiransa a musulmi a can Kudus. Bangon buraka ake kiransa. Allah ya sa aka tashi annabawa baki ɗansu, aka tara su. Akwai hadisin da shugaba ya ce aka tara annabawan da aka ban labari da wanda ba a ban labari, suka taru a masallacin don su gan shi a ran nan. Wancan wa'adi da suka yi, Rabbul Izzati ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan Lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Rannan Allah zai musu alfarma su ga annabi ya tsaraka, su ga shi wannan al'insanul kamil ɗin nan wanda ice in ya zo za ku sauka daga annabta ba da gudu. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala aka ɗauki shugaba alaihi salatu wassalam ya gamu da annabawa a nan, aka yi magana, ya musu sallah, ya yi musu sallah alaihi salatu wassalam. To daga nan zai tafi sama. Al-imamu Nabhani a cikin Al'anwarul Muhammadiyya ya kawo cewa annabawa sun yi wasu bayanai a wurin. An ce Annabi Ibrahim ya tashi yi magana, Annabi Suleiman yi magana, Annabi Dawuda yi magana, Annabi Musa yi magana. Na ƙarshen shine Sayyidina Rasulullah, shi ne zai magana da su. Kowanne ya tashi ya yi kirari ga Allah. Annabi Musa ya yi kirari ga Allah, Annabi Isa ya yi kirari ga Allah. Sahibu shari'at ya tashi ya ce: "Alhamdulillahi allazi ja'alani fatihan wa khatima." Ina gode Allah da ya sanya ni ni ne mabudin komai, ni ne mabudin komai. To daga nan Annabi Ibrahim yake cewa: "Bi hadha fadalakum Muhammad." Ai ko da wannan ma mun sallama maka. Eh, ashe dan kai ma duk mukamman namu. Tsira da aminci tabbata gare shi. Tsira da aminci tabbata gare shi. Wannan bai kai mukamin dubu ɗaya ba a cikin maganar Isra'i. A wannan tafiyar musulmai lallai ya wajaba a gare mu kafin in Allah yana cewa ku yi duba a kan ayoyinmu na sammai da ƙasai, kan ka duba komai ka dawo fadar manzan Allah. Ya fi sama mamaki, ya fi ƙasa mamaki, ya fi dare mamaki, ya fi rana mamaki. Al'ajabi ne shi tun daga farkon ba abin da yake ba su tsoro, ba abin da yake ba su mamaki, saboda sun ga ƙarshen mamaki, sun ga ƙarshen lamari. Tsira da aminci tabbata gare shi. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah. Dokta, Allah ya saka da alheri. Wannan abin nan ne da Larabawa ko Turawa suke cewa beyond comment. Babu wani ta'aliki da za a yi, ba wani comment da za a yi, komai waridi ne. Kuma dama ba ta rabawa tsakanin Isra'i da Miraji. Saboda haka yanzu kai tsaye ina gabatar mana da Malam Abubakar Sani Maɗatai, zai zo shi kuma ya mika da mu daga nan wasu zai na sai.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, halar manyan shehunanmu da sauran jagorori suke a wannan guri mai albarka da sauran yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka izina da wannan maudu'i a cewar kusan an gabatar da shi, so ci gaba ne kai tsaye game da abin da ya shafi miraji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kafin shigar sa a gurguje, ina kira da yan uwa, babu shakka a wannan zamanin mun samu kanmu cikin wasu al'amura na gara'i, ma'ana bakin abubuwa da baka tunanin za ka iya jin su ko gansu, ta yadda ake kwatanta abin da ya zo a cikin addinin Allah Da hankali da tunani. Abin takaicin ma hankalin na marasa hankali. Wannan akwai abin mamaki da abin mamaki ƙwarai da gaske. Domin dama hadisin manzo Allah ya tabbatar da wannan cewa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Wanda ya rayu a cikin ku, yayi Allah ya bashi lokacin rayuwa da yawa, to zai ga abin mamaki da saɓani da yawa. Kuma annabi ya faɗa cikin wani hadisi, ba da islamu gariban wa sayaudu gariban wa tuba lil ghuraba yawm al-qiyamah. Manzo ya ce musulunci ya fara yana bako kuma zai koma yana bakonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, aljanna tuba ta tabbata ga waɗanda suke baki ran alkiyama. To abin takeici da abin mamaki yan uwa, musamman muƙaddimar ita wannan magana ta miraji, domin babu shakka abin da ake buƙatar ka da shi a ɓangaren miraji ko abin da ya shafi Isra'i da miraji baki ɗaya shi ne imani. Ma'ana a gaya maka abin da hankalinka da tunaninka ba zai iya ɗauka ba, kuma kai imani. Dan wannan shi ne musulunci mawai, allazina yu'minuna bil ghaibi, haka Allah ya ce. Ba wai kaga abu zahiran da kuma malaika ya fito ma sai shi ke zaka ce ai na gidan mutu saboda ga malaika ya zo ma kai tsaye. Ba wannan magana ake ba. Kai imani abin da aka gaya ma ya zo daga Allah gaskiya ne, ta nan kana mumin. Yayin da kace a kai kana da wasu maganganu, ka je ka kai ka yi amfani, ka gwada tunaninka, ka gwada hankalinka, wannan babu imani ba cikin al'amuran ba. Sadaka mu gane wallahi muna cikin wani hatsari yan uwa. Wajibinmu ne in dai abu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya mana shaida, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ba san zuciya, wahayin Allah ne. Kuma duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa gaskiya ne daga Allah ne, rasulun min Allah. Saboda kada wani abu ya dinga kai kawo a cikin zuciyarka game da sha'anin manzon Allah. Yan uwa, Shehu Tijjani Allah ya kare da gare shi ya ba da labarin wasu mutane, wani malami ne tun da dama ai kamar yadda muke magana yanzu, magana miraji imani ne, a gaya maka tunaninka ba zai ɗauka ba, amma tun da Allah ya yi shi ke magana ta wuce, ba ka ɗauka magana kai. Magana da Shehu Tijjani ke magana, wato wani malami ya kawo ta a cikin littafinsa, wato a Alkawakib Zahira fi ijtima'il awliya'i yaqazatan bi sayyidid dunya wal akhirah, wanda ya Sayyid Abdul Qadir a cikin littafinsa, wanda malami na ƙarni tara ne, ya yi jawabi a cikin littafin cewar wani bawan Allah yana zaure yana biya karatu da shi da ɗalibansa, yana biya musu karatu. Sai ce yana zuwa, sai ya shiga gida ya ɗauki buta ya shiga ban ɗaki zai kama ruwa. Ai daga shiga saman ɗaki sai kawai da Allah ya ɗauke shi ya kai shi wata nahiya daban wadda bai san ma harshen ƙasar ba ma. Sai da ya je ya koyi wannan harshen. Bayan ya koyi wannan harshen wannan ƙasa, ya je ya dinga ɗan neman tsoro, ya dinga kasabi, ya samu dukiya, ya yi aure, ya haifi 'ya'ya sama da guda bakwai. Ranar ya shiga ban ɗakin wannan gidan, sabon gidan nasa, tare da 'yan uwansa da 'ya'yansa da wannan zuriya tasa. Sai ya shiga ban ɗaki kawai sai gan shi a tsohon ban ɗakinsa na da. A'a, sai ya fito, ina fitowa sai ga matarsa ta da bata canja ba bisa yadda take. Sai ce, "Wance, kin ga da na shiga na daɗe ko?" Ta ce, "A haɓa kan kalla, ai yanzu ka shiga ban ɗaki yanzu." Ha, yayi mamaki, sai ya shiru, sai ya fito waje, wana zaure inda ɗaliban suke. Ya zo ya ga babu ɗalibi ɗaya da tashi. Sai ke cewa da su, "Kun ga na daɗe ko?" Suka ce, "A karam kalla, ai ba a jima ba, ai yanzu aka shiga ka fito." To wannan fa hankalin sai tashi. Kafin ka ce me ya tashi, ya je aka abu ya kai har zuwa ga manyan gari. An ce zaka lokacin da aka yi wannan abun a Masar ne, Iskandariya, kuma zuwa wata ƙasa, don sai da aka je can ƙasa aka je aka yebo wannan ƴaƴan nasa na gaiba da wannan zuriya tasa ta gaiba aka da su. Wannan yake nuna mana Allah mai iko ne ya dunkule abu cikin ɗan ƙanƙanin abin da ba a mamaki. Yanzu na shi mana magana kan faɗin Allah, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Wato asra ɗin nan an riga an gama magana tafiyar dare, amma sai aka ce laylan saboda me? A gane dan yanki ne dan kaɗan na cikin daren. Shi ma kuma wannan daren dan malamai suna cewa kai lokacin da aka ɗauki manzo Allah aka yi bayan an je Isra'i aka tafi da shi Miraji, Sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa wannan saman baki ɗaya. Tsakanin mu da inda muke kallon ta an ce tafiya shekara 500 ce. Kaurin sama ita ma haka, an ce tafiya shekara 7,000. Amma wannan har aka je, har aka gana, har aka komai, annabi ya dawo domin jikinsa daga gurin da ya tashi bai bushe ba. To yanzu bayan Allah, idan babu imani, ta yaya in ka ce gwada hankali za ka yi? Ai an baka baya tuntuni. Ca nake aminin manzon Allah a gurin a wannan ƙariyar ya sami wannan as-Siddiqul Akbar din. Ai a wannan ɓangaren ya samu, domin da aka zo, tunda kamar yadda muka sani shi wannan suna yawan jingina wato harkar Isra'i da Miraji, akwai ruwayoyi sahabbai akalla fiye da 50 da suka rawaito hadisin Isra'i da Miraji. Cikin su akwai Sayyidina Anas, Sayyidina Malik bin Sa'sa'a, Sayyidina Abu Huraira, da irin su Sayyidina Ali ibn Abi Talib, da irin su Sayyidina Umar. Duk sahabban manzon Allah mafi yawa sun rawaito hadisin qadiyyar Isra'i da Miraji da hawan manzon Allah zuwa sama. To amma wannan hadisi na ita Ummu Hani, Allah ya kare da gare ta, duk da cewa ya fi shahara a wajen iyayen sufaye, amma ba shine wanda ya fi inganci ba. Wanda ya fi inganci shine ruwayar Sabitul Bunani daga Anas dan Malik daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan na ita Ummu Haraya, wato ita, wato wannan baiwa Allah da muke magana yanzu, wadda yaya ce Ummu Hani, wadda yaya ce uwa ɗaya uba ɗaya da Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi. Lokacin da manzon Allah ya dawo bayan wannan tafiyar doguwa, tun na ga lokacin ba zai bayan ba tsawaita ba, amma dai kowa ya sani wannan sanannen abu ne. Bayan an gama abin da aka yi a wato wajen sallah, an gana, manzo Allah ya gana da sauran annabawa baki ɗaya. A wannan gurin kowa ya tashi ya faɗi yabo ga Allah. Manzo Allah ya tashi ya ce, to ni kuma na gode wa Allah da Allah ya sanya ni dai rahama ne ga talikai. Na gode wa Allah da Allah ya bani luwa'ul hamdi. Na gode wa Allah da Allah, manzo Allah ya faɗa abubuwa. To a nan sayyidina Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya tashi ya cewa bi haza faddalakum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da wannan manzon Allah ya biyu. To daga nan wajen aka kawo maganar an ɗauko Buraka an tawo da ita, ta yi dogon tafiya, to ta gane yake a nan gurin. Yawwa, bisa zance mai inganci, akwai wata ruwa ce ai da Buraƙar da ya tafi zuwa sama, amma dai wannan hadisin sa akwai magana. Amma abin da ya fi inganci, daga wannan guri sai aka kawo rafarfi, rafar aka hau, aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sama ta ɗaya, aka je a kwankwasa, wane ne? Manzon Allah ne, an aiko zuwa gare shi ne. Ma'ana ba an aiko zuwa gare shi na manzanci ba, a an aiko zuwa gare shi ne ya zo, domin suna da labarin zai lura. Yawwa, ba wai ne zo ba. Ai Allah ce tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. In an ce alam shine kullu wasu wallahi. Saboda annabawa, mala'iku, aljanu, tsuntsaye, kowa ya shiga. Mun sani a cikin tarihin da muke samu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda ya magana da barewa, irin yadda ya magana da dabbobi, ga zaki ma da manzo Allah ya ki ba wato yaron sa mai suna Safinatu. Safinatu ya tafi, yana zuwa ya tsallaka jirgin ruwa, ya shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya fashi, ya tsallaka, sai ga shi a wani tsibiri. Wannan tsibirin kawai sai ya zama ga takardar annaba a hannunsa ba jike ba. Kawai sai ga zaki idansa, yana ganin zaki to ba damar guduwa. Sai ce wallahi ana rasulu rasulillahi, ni manzon manzon Allah ne, annabi ne ya kira kaga takardar annabi ga ta hannuna. Zaki kawai ya tsaya ya gurnani. Malamai suka ce gaisuwa yake ga takardar annabi. Saboda haka ya zo ya dinga nuna masa hanya, ina tura shi, tura shi, tura shi, sai da ya tura shi hanya, sannan kuma ya juya. To saboda haka babu wanda bai san manzon Allah ba. Li yakuna lil alamin nazira, manzon Allah annabi komai ne, annabi kowa ne. Saboda haka sun mala'ikun da suke tambaya, an aiko zuwa gare shi, ma'ana an aiko ya zo. Su suna aka yi maraba da shi. Manzon Allah ya je a sama ta ɗayan nan ya haɗa annabi Adam, a sama ta biyu annabi Isa da kuma annabi Yahaya. An ce kowace sama akwai annabi guda ɗaya, amma a sama ta biyu annabi biyu aka bari. Saboda me? Ƙarshen zamani annabi Isa zai sauka, kuma ba a so a bar wata sama babu annabi a cikin ta. To sai aka bar annabi Isa a nan wajen har zuwa dai sama ta bakwai da aka haɗa annabi wato Ibrahim alaihi salatu wassalam. To a sama ta shida Annabi Musa alaihi salam shine a wannan gurin, wanda mun san dai ƙariyar sallah wanda ya ga ita ya kamata mu tike da ita a wannan guri. To amma dai kafin mu zo wannan gurin, Annabi Musa ya kaɗe shi a sama ta shida, Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. To daga nan rafu-rafi shi ma aikinsa ya ƙare, irin yadda a can Buraka aikin ta ya ƙare, yanzu rafu-rafu aikinsa ya ƙare. Yanzu abin da ya rage rafu-raful himmati ne, himmatu Rasulullahi ce za ta yi. Shi sa idan aka zo a wannan gurin da aka tsallaka guri, mala'ika zai ce to a nan zan tsaya, kuma min nan la lahu maqamun ma'lum. Saboda nan zan tsaya, ba da dama tsallakawa. A nan manzo Allah ya ce masa, Yanzu masoyi a nan zai wuce sai ce ya Rasulullah, matsayin ka ne, domin da zan iya taku a wannan gurin da zan ƙone ne baki. Ma'ana annabi kaɗai aka ba wannan dama. Wanda manzo Allah faɗa cikin wannan hadisi, kamar da aka sai rawaito hadisin Bukhari da Muslim, da alƙali ya shahara shi ya kuma tabbatar da ingancinsa, cewar a lokacin da wato ita in an ce Sidratul Muntaha maganar tikewa, ma'ana duk abin da ya zo daga sama nan zai tsaya, abin da ya zo daga ƙasa nan zai tsaya, baya ƙetarawa. To amma sai a wannan ranar aka ƙetara, saboda wannan rana ai rana ce ta musamman jama'a. Wasu daga cikin malamai, akwai wani malami ɗaya daga cikin manyan malaman nan mai littafi mai suna Nuru Salam Shari'a Al Awam, ai ya ce ai asalin ma mirajin nan kafin a yi ai munazara aka tsakanin sama da ƙasa. Munazara aka, sama ta yi wa ƙasa gori, ƙasa ta yi wa sama gori, kowa ya da abu cewa ina da abu kaza, ke da baki da shi. Sama ta ce, to ni a cikina ne zai da taurari da wata da rana. Ƙasa ta ce, to ni kuma a cikina ba ga wato koramu ba, ga koguna, ga rijiyoyi, ga waye da sauransu. Sama ta ce, eh, to ai ni a cikina har ila yau akwai ni nake fito da ruwa, ma'ana sako ruwan sama nake gaba. Ƙasa to ai ni a cikina, wato kowa yana faɗar abin da yake da shi mafi tsada. Ƙasa to ai ni ina da Ka'aba, wadda Ka'aban nan mala'iku sun zo, annabawa sun zo, waliyan Allah sun zo, sun yi bauta Allah gurin. Sama ta da nake gaya mu, ni da nake da Baitul Ma'amuri, Baitul Ma'amurin da mala'iku ne suke shigar sa, kowace rana mala'ika 70,000 da zai shiga, gwara ma naki akwai mai kazanta, mai zunubi, ni ko na mala'iku ne tsarkaka. Ƙasa ya yi tuna yadda gaskiya ne. Sai to amma ni a cikin akwai Annabi Muhammad. Kaga wannan shine darbun qadi'un, ba wata magana. To a nan ne sama sai shi sa ai malamai suke tattauna me na masu cewa Allah na sama ne. Kaga da wannan magana ko tabbatacciya ce, da zai ce, to ai ke akwai annaba cikin mu, kuma akwai Allah cikin mu. Sai su ce, a to ai sama sai ta koma wato neman ɗauki wajen Allah. Ya Ubangiji, ka sharrafa ƙasa da abin da ni ban da shi, saboda ina neman ka sharrafa da zuwan annabi cikina. To wannan an ce dalilin zuwan manzon Allah kenan zuwa Miraji. Shi sa lokacin da Allah ya tura mala'ika Jibril ya ɗauko shi wannan baraka da za ta tafi da shi. Da aka je cikin aljanna, an ce akwai buraku akalla wajen 70,000, kowace akwai sunan Annabi Muhammad a goshinta. Wai idan mutum yana bakin cikin ganin sunan annabi, to ya zai yi shiga aljanna? Ko ina an yi da an yi da sunan Allah da sunan manzon Allah. Wannan tabbataccen hadisi ga ta a cikin Muslim Ibn Hakim. Ko lokacin da Annabi Adam ya yi abin da ya yi, ba sai ya Ubangiji dan Annabi Muhammad ya fi mun ba, ya ce ya san manzon Allah, ce ai daga duk aljanna mata da manzon Allah. To sai mun to kai matsala ka manzon Allah, to ya zaka gina cikin aljanna? Ai akwai matsala. In ma ka samu zaka shiga kenan ko? To Allah ka ba da magani. Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah. Saboda a wannan guri a sai ya ga wata hawaye ne kawai yake zuba a cikin burakan. Sai ta ke mai sami me labarin ki ne? Ta ce tun da Allah ya halicce mu yau shekaru adadi kaza, na ji sunan Annabi Muhammad ya shiga cikin raina, na ji na kasa ci, na kasa sha, ni Annabi Muhammad ne san gani kawai. Sai ta to yau zan riskar da ke da masoyinki. To shine sai sa mata wannan sirri. Ila an ce da aka ɗauko ta, wannan motsin da ta yi annabi zai hau, wato ta roƙi manzon Allah ta zamanto ɗaya daga cikin ababen hawansa a cikin aljanna, kuma annabi ya mata lama da wannan. Saboda sadaka aka bata wannan dama, manzon Allah ya hau. Ila kuma aka ce a ai wannan buraka akwai mala'iku da suka, akwai mutane da suka hauta daban-daban. Shi kansa mala'ika Jibril ya ɗauko ta, ya hauta kafin ya zo manzon Allah ita. Sannan Annabi Adamu ya hauta, annabi wasu annabawa sun hauta, Annabi Ibrahim ya hauta. To a nan wajen dan a nuna annabi ya fi kowa, sai ta yi wannan mutum. Bayan ta yi sai ta ce, abi Muhammadin tafa'al haza, annabin za ka yi wa haka kai buraka? Fama rake baka ahadun afdal ala Allah minki, babu wani mafi girma a wajen Allah wanda ya taɓa hawanki fiye da manzon Allah wannan. Saboda haka sai kawai sai ga wato gumi yana zubowa ita wannan buraka, manzon Allah shi ya hawo. To saboda haka wannan Sidratul Muntaha da aka ji guri ne wanda wato a manzon Allah sallallahu da ya kalle ta, an ce wato bishiya ce wanda take mai girma, ba wanda zai iya lissafa ta, domin ganye ɗaya zai iya alam gaba ɗaya inuwa baki ɗayansa, saboda girman ba kaɗan ba ne ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi da ya kalle ta, kafin ya juyo da ganin sa ya kalle ta, ya sake kallon ta, sai kawai aka ta canja kama. Ashe wai mala'ikun sama ne da ba sa saukowa, Su ne suka zo suka lulluɓe don me? Don su yi ishirafi su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ai hadisai da yawa sun alƙali ya kawo cikin Ashfa cewa lokacin da manzon Allah ya zo a cikin mirajin nan, hadisin sai na Allah ya kare daga gare shi, sai da shi ya rubuta wannan hadisin cewa lokacin da aka zo za a koya wa manzon Allah kiran sallah, ga manzon Allah ga mala'ika Jibril, kawai sai aka jana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Kawai sai ga wani mala'ika ya fito. Ai mala'ikan da ya fito shi ke wannan kiran sallah, yana Allahu akbar, Allahu akbar. Sai aka ji daga bayan hijabi ana cewa sadaka abdi, ana akbaru, ana akbaru. Ha'a ƙara kiran sallah. Sai manzo Allah ya ce, mala'ika Jibril, na kai shugaban mala'iku da Allah, wannan wane ne? Sai ce wallahi ya rasulullahi, ni ma albarkacin ka da gan shi, ban taba ganin sa tun da nake a cikin rayuwa. Saboda haka matsayin manzon Allah ya wuce yadda ake zato, ya wuce yadda ake tunani baki ɗaya. Saboda haka a nan wajen bayan an wuce aka je gurin da ma hallahu bashar wala malakun muqarrab. A nan ne aka zo kafin a je dama manzon Allah, malaika ya ce ya roƙi manzon Allah, ya rasulullahi, ina neman alfarma. Abinda nake nema shine ranar kiyama sa fuka fikina da roƙon Allah na sa fuka fikina ya zama to duk ɗaya daga cikin al'ummaka ba zai san duk wahalar da ake a cikin sarari ba, wani haɗu min sayfi wa da kuma sha'ani ba ruwan sa shi. Zan sa fuka fikina a sama kawai kowa ya taka wuce. Al'ummar da nake so a kenan. Shikenan da ya sai to shikenan zan yi Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. To da ya je ne sai a lokacin sai zama to ba kowa ba. To sai manzo Allah shiga cikin wani yanayi. To Allah madaukakin sarki ya san ba mai kwantarwa da manzon Allah hankali a duniya kakaf irin sai na Abubakar. Sai aka halicci mala'ika a take da murya irin sai na Abubakar. Sai aka je na maraba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kuma sai masa dakata, Ubangijinka na sallah. Manzon Allah ya ce to yanzu Abubakar har ya riga zuwa wannan wurin, saboda matsayin sai na Abubakar mai girma ne jama'a. Yace yanzu Abubakar har ya riga zuwa wannan wurin. So haka sai aka shiga, bayan an shiga sai ji ana cewa ka dakata, Ubangijinka na sallah. To sai da aka kare wannan, sai Allah ya madaukakin sarki ya nuna wa manzon Allah wata da duma ta kudura. Manzon Allah sai zai cire takalmin sa, sai a dus ala firashi ta tabar mu ta kashe kuɗin ya Rasulullahi. Sau haka takalmin manzon Allah, shi yasa ka ji malamai da yawa, akwai babban malamin da Imam Fasi, wato Imam Bakari ya tafi sani, wanda ya zatu sunna fi taqada da sunna, ya yi littafi na musamman akan takalmin manzon Allah, wanda wannan littafi ya kai girman Ashfa, kawai manaqibu ne na takalmin manzon Allah da irin fawaidu nasa. Saboda haka wannan takalmi na manzon Allah mai girma ne, mai daraja ne, Allah ya ba mu albarkarsa. Kuma kan mu manta, wato babban malamin nan ɗaya daga cikin wato malaman mu na Malikiya ya niƙi gari ya tafi haƙƙi zuwa inda aka ajiye wannan takalmin ita ziyara. Wato wannan malami a Imam Lahani, wato da ya je garin, yana zuwa sai ce da Allah shi niƙa gari ya tun daga can garin su, can garin matsa, wato Andalus, ya niƙi gari ya tafi ziyara. Ba fa ziyarar manzon Allah ba, masu cewa ziyarar manzon Allah ba kyau, ba ziyarar manzon Allah ka tafi yanzu, a ziyarar takalmin manzon Allah ka tafi. Eh, dan a gane mu matsayin manzon Allah gurin. Saboda wannan malami al-Imam Garnadi ya tashi ya tafi kai tsaye zuwa inda takalmin manzon Allah yake. Yana zuwa malam ya cire takalminsa, yana taɓa a kafa, ya cire rawaninsa, ya cire hularsa. Kawai aka ce ai ga takalmin manzon Allah. Ya ɗauki takalmin nan ya dinga gogawa a goshinsa, yana kuka, yana hawaye, yana falau qila lil majnun Layla wa waslaha turidu an dunya wa ma fi dawayaha la qultu gubarun min turabin aliha ahabba ila qalbi wa ashbal barwa. Ita da za a ce mun, wato sai ya sifanta kansa shine majnun Layla, da za a ce mun wai kai manzon Allah kake so, wato ko a duniya kake so a baka baki ɗaya? Ita a ba sai in ce ba wannan nake magana ba, ni abin da nake magana gubarun min turabin alihi, wato ƙurar tarbayar da takalmin manzon Allah ta taba, a habba ila qalbi wa ashfali balwaha, shine mai soyayya zuwa zuciyata, shi yafi warkar da abin da ke damuna cikin zuciyata. To haka fa iyayen suke zama, haka iyayen suke. Shi ne za mu ga duk shehunan mu ana baka labarin ya suka je ziyarar manzon Allah. Wannan fa takalmin annabi aka je aka yi wannan yanayi. To yaya kuma idan an tafi kai tsaye wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mun dai ji labarin yadda magabata suke yi idan an hau abin hawa, to daga ranar fa zuhuruhun ala rihal haram, daga ranar Shi wannan dabbar da ta kai mu gurin manzo Allah, to an yi sallama da shi. Mun ji bayan Allah da suke towa wajen manzo Allah su sauke daga kan abin da suke ciki, su dinga tafiya a ƙasa. Aka tambayi wani babba daga cikin manya, aka ce ya kana da matsayin ka zaka zo har wannan guri a gaba? Ya ce ni in to gurin manzon Allah da wani akan abin hawa? Yace ka taba ganin bawa gujajje ya zo gurin ubangidansa a haye? Yace wallahi da ina da yadda zan yi da kaina ne zan sa a ƙasa ina gurzawa in to gurin manzon Allah. To wannan shine yadda su wayannan bayan Allah suke. To ala ayi halin jama'a, bayan an je an kare wannan, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu damar ganawa da Allah. Suka yi asirin da ba wanda ya san shi, domin duk labarin da ka sani kowane annabi Allah ya ba mu labarin abin da ya tsakanin su. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Duk Allah ya ba mu labari kowane annabi an tattauna da shi, amma manzo Allah ba sai Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Tahatul ahlam wal hasratul afham, da hankali da fahimta duk sun tafi a nan wajen, ba mai iya baka labarin duk tafsirin duniya me abin da aka yi asiri tsakanin manzon Allah da manzon Allah. Ba wanda ya san wannan baki ɗaya. Saboda me? Saboda matsayin manzon Allah. Sai shi, sai shi. To shi ke magana ta wuce. Aka yi abin da aka sai manzon Allah ya to a wajen sako wanne saboda me a zo mana da wata tufa sai aka ba manzon Allah sallah. Aka ce ga sallah nan guda 50. Da sallah guda 50 nan yanzu nan bayan mun sallar magriba, sallar ishan nan a raka huɗu ne ko? To da sai mun yi raka a wato huɗu sau 10, kaga raka 40 kenan. Ita kuma sallar magariba kaga sai mun yi raka uku sau 10, kaga raka 30 kenan. Sauran salloli 50 za a yi a rana. Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin da manzala ya zo a wajen tadalli wajen annabi, wato Annabi Musa bayan sa Annabi Ibrahim, sai ce masa ya aka yi? Sai ce ai Ubangiji ya bani sallah 50. Sai ce a'a, ai ba za mutanen ba za su iya ba, domin na jarrabar Isra'ila ba za su iya ba, su iya jurewa amsa ga su da ƙarfi fiye da mutanen ka, amma ba su iya jurewa akan abin da bai kai wannan ba. So da ina ga ka koma ka nemi a rage ma. Sai ya koma ga Ubangiji, ma'ana ya koma inda ya gana da Allah. Yawwa, don mana dama shi ya riga ya buga bayani dan a gane, dan wasu na cewa ai Allah a sama yake, aka ce to me yasa suka ce a to da aka Isra'ila aka je. Amma gane wannan su ba, da sun karanta ayat sosai da sun warkar da kansu. Allah ya ce subhanallazi asra, tsarki ya tabbata da wanda ya Isra'i bi abdihi da bawansa. Idan wannan fasara za a ta gaba gaba, to ai Allah ne ya zo ya tafi da shi, ba shi kenan ba? Haka yake, asra bi abdihi. Sadaka zancen a cewa yana wani guri ba shi ba ne ba, a inda Allah ya gana da manzon Allah, manzon Allah ya koma sai ki tambaya, sai ya sake komawa ya rage masa biyar, haka aka sai da aka zo 45, sai a za su koma dai a rage, sai ce kai ai ni na koma, na koma wallahi na ji kunya Allah. Sai to ba komai, dama ai wa astan shuqul ariyaha min nahwi, wato min nahwi umrin ko a me yake cewa ne? Yace to ai la'alli arahum aw ara man yarahum ne, ba da na ce arini anzu ilaika ba, to da ban ga Allah ba yanzu na ga wanda ya ga Allah, ai ba shikenan. Da ban zama sahabi ba, na zama tabi, ba shikenan ba, ai ba ta wuce. To wannan shine abin da ya faru har aka zo zuwa wato wannan guri. To a ƙarshe dai yan uwa, bayan an sauko, manzo Allah sallallahu alaihi ya sauka a ɗakin Ummu Hani, Allah ya kare da gare ta, sai take ike dan wannan abu an yi cikin dare ɗaya, sai manzo Allah ke gaya wa Ummu Hani, jiya an yi tafiyar dare da zuwa ina? Zuwa Baitul Maqdis. Bai ma faɗi mi'raji ba. To yanzu ya za a yi ya Rasulullahi? Sai eh zan fita in gaya wa al'umma da ma akwai saƙon Allah ce. Sai ce a'a, ni ina ba da shawara, ina ganin ka haƙura da sanarwar da mutane. Me yasa? Sai su to ai ina gudun ba ma zancen mu'minan ba, ba ma zancen wai a sake imani da kai ba, ina gudun waɗanda suka yi imani da kanka su kubuce, saboda me abin yayi girma. Sai manzo Allah ya ce ai akwai saƙon Allah a cikin, dole sai na isar da wannan saƙon. An ce har sai da ta riƙe ɓangaren rigarsa, manzo Allah ya fuske, sai ya fito. Yana zuwa bakin ƙofa sai kuma ya tsaya yana wato ya zai ya ta yaya za a fitar isar da wannan saƙon ne ga al'umma. Allah ne wato a kamar hakimi ne, sai Allah ya turo wa manzon Allah wanda ba a yi zato ba, shi ne zai isar da manzon Allah saƙon Allah zuwa ga al'umma. Shi ne Abu Jahil. Yana zuwa sai ce a wane tana shi ma ya ce Rasulullahi, ya ce wane wani abu ya faru ne? Ya ce ƙwarai ko wani abu ya faru. Ya ce menene? Ya Ai an yi Isra'i da ita zuwa ina? Ita zuwa Baitul Maqdis. To shi ya san ina da Baitul Maqdis. Tafiya ce ta wata guda zuwa wata guda dawo. Yace a yaushe aka yi wannan? Ce daren jiya. Yace kuma muka wayi da kai yau? Yace ƙwarai kuwa. Yace yanzu na tara ma jama'a zan iya gaya musu wannan? Yace ai da ba shi ne mutum kawai shikenan Abuja sai gashi na yi kuwa, jama'a ku zo, jama'a ku zo. Aka zo aka taru. Yace to ku dakata, bari ya gaya muku da bakinsa. Bayan shi ne an zo kura kenan. Yace to ba su labari. Sai ce ya yi tafiyar dare zuwa ina? Yace zuwa guri kaza. To bayan manzo Allah ya faɗa wannan magana, iya wannan ya faɗa. Mu gane jama'a, annabi bai taɓa tafiya da kansa zuwa wannan gurin ba a lokacin. Amma sai na Abubakar shi ya taɓa zuwa, dama dan wato fari ba tafi. Shi ma Abu Jahil din yana zuwa, dan yana zuwa kwatanci. Shi sa yayi istigrabin abin da girma. To mutane wani ya fara ɗaura hannu a ka, wani ya fara sai Abu Jahil ce kai ku dakata, ku dakata, ba in kai za a yi ba, ku bari tukuna, yau sai an yi ƙure, yau sai an yi ƙure. Gaya mana ya Baitul Maqdis take. Ba dai ka shiga Baitul Maqdis ka ce ka shiga har masallacin, to ya yake? Ai a wannan gurin sai Allah ya sa aka ɗauko Baitul Maqdis gaba ɗayanta, sai aka kawo ta gurin manzon Allah. Ya zama to shi kadai yake ganin ta. Ruwayar da Imam Suyuti kawo cikin Masasul Kubra kuwa ta ce a'a, ai ba ɗauko shi aka ba, wato shamakan aka dinga kaucewa, a kautar da nan, a kautar da nan, sai ga Baitul Maqdis a gaban manzon Allah. Kawai sai ga shi na buga misali yana cewa ai tana da ƙofa kaza, taga kaza, guri kaza. To kafin wannan lokacin, a cikin yawon da Abu Jahil yake yi, sai ya da sai na Abubakar. Sai to kai Abubakar, yau mutum naka ya zo da abin da kai kanka baka yi da shi. Yace me ya ce? Yace ya ce ya je Baitul Maqdis. Kaga annabi bai ga Abu Jahil zuwa sama ba, amma a gurin sai na Abubakar ya masa karama. Sai bari in gaya ma wani abu, in dai annabi da ya gaya maka wannan magana, wallahi ko ce min ya je sama ta bakwai na yadda. Ashe ko abin ya faru a haka. Saraka sai kawai tsamo abin wanda shi Abu Jahil ma bai san wannan ba. Saraka ana zuwa, mutane suna cewa a'a, a sai a ku dakata, mun ji ya faɗa gaskiya ne wannan. Lokacin da yake kwatanta sifofin yadda Baitul Maqdis yake, sai ga sai na Abubakar ya yana ba ce eh, haka yake ya Rasulullahi, haka yadda ka faɗa nan haka yake. To kafin a gama sai ce to ina da magana, tunda ka ce ka faɗi sifa ka yi waye, to ga ya mana, ka ga ayar mu, ka gan su? Ce na gan su. Yaushe za su zo? To an nake son zama mu gani munazara tana da wani abu. Duk lokacin da za ku munazara da wanda za a yi munazara da shi, in mai hankali ne. Yau dan mu gani, ai munazara ana yin da mahukunta ma kala kala, an fahimta ko? Yawwa, in mai hankali ne za a yi munazara da shi, to wannan ba matsala ba ne ba. Lokacin da ya gudu zuwa wani guri, to bin sa ake yi. Domin da ba abin sa da a nan wurin da annabi ce masa, da ya ce da manzala yaushe ayar mu za su dawo, sai su to ai ba wannan magana muke yi ba. Mu magana da muke yi magana ce ta wannan magana ya tabbata na je na kuma sabanta ya tabbata. To sai manzala ya bi shi, sai ta za su dawo ran Laraba. Sai to ran Larabar idan za su zo da wani lokaci? Ishe kullowa alfajir. Ita to kullowa alfajir ɗin nan a me zai fara zuwa gaba? Ita wani raƙumi ne, manzo yake wani labarin nan, ita wani raƙumi ne zai fara zuwa da wani buhun algarara guda biyu a cikinsa. Sai Abu ya ce jama'a a bari tukuna sai gobe, sai wannan Laraba ta yi, Laraba na yi za a yi wannan. To shikenan, wannan Laraba na yi a sa Abuja ya aka wannan mai hawan dutse, wannan mai hawan raƙumi, a wato a dabino, wai a gaya za a yi can. Sai ga lokacin ya kusa, ga shi masu ƙaraso ba, ga kuma lokacin kullowar rana na al'ada ya to. Manzo da sai roƙi Allah, Allah daidaita min daidai wa daidai yadda na faɗa ɗin nan ya faru haka. To sai gashi kuwa dama ai haka abin da rubba ash'asa akbar zid imrin law aqsama ala Allah al-abar. Yau ko da Allah bai nufa haka ba, sai Allah ya haka. Eh, waliyin Allah, Allah ya ne masa haka, bare manzon Allah. Saboda a wannan lokacin kawai sai gashi na sama suna cewa yawa ga abu zai ya keto, na kasa sa ba ga raƙumin kuma yanzu. Abu zai ce a duba a gani raƙumin da ake magana mai wannan algarara guda biyu shine aka ce to kai me yayi gashi a fili ana gani. To a nan dai magana ta gani. Saboda haka biya tabbata. Anan da ya kira yan uwa a gurguje, A ƙarshen mi'raji ba shakka da akwai lokaci, a kuma ina kira nan gaba idan za a yi wani maudu'i a ɗora akan wannan, saboda me? Samara ta mi'raji shine sallah, wanda a yau muna ta wasa da ita, kuma wasan da ita shine rashin ilimin sallah mata. Mu san ilimin tsarki, mu san ilimin yadda za mu yi alwala, mu san ilimin yadda za mu yi sallah. Wannan duka yana cikin wannan aiki na Isra'i. Saboda haka da shi ne kuma muna ji a satin nan muna gidan wato Shehu Bila, Allah ya masa rahama, ana karatun Musa ake karanta sati 2 da wuce, ake karanta wani guri muhimmi cewar idan aka zo ka gama wahalhalinka kakaf, za ka shiga cikin Arfa, dab da lokacin da za ka shiga, tana ce idan Arfa a wannan lokacin ya wuce, asuba ta yi, shikenan baka da aikin hada wannan ranar, a wannan shekarar. To sai gashi dab da za ka shiga kuma ga sallar isha da abinka baka yi ba. To yanzu in ka tsaya sai ka yi sallar isha a wannan lokacin, aiki haji sai Allah ya kai shekara mai zuwa. Aka ce to yanzu ya za a yi? Aka ce to kai sallar isha ka haƙura da aikin haji. Wannan shi ne shari'a. Kai a cikin shari'a mu Ibn Ashir ya faɗa a cikin shari'ar Ibn Ashir cewa idan a cikin cukucukun da za ka yi tafiya aikin haji za a samu sallah ɗaya da za a fita da cikin lokacin ta, to an yafe ma aikin haji baki ɗayansa saboda girman sallah, wanda yau muke wasa da ita jama'a. Saboda ina kira da babban murya a wannan taro, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana albarka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musibu da suka shigo mana wannan gari, Allah ya mana maganin su a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri. To jama'a fa sai dai haƙuri, ni aiki na kenan. Duk lokaci ya in ce a dakata. Allah ya saka da alheri. Waɗannan mawdu'ai dukkan su ba sa buƙatar kowane ta'aliki, shi yasa dama ba mu shirya musu ta'aliki ba. A gurguje jama'a, muna yin wannan zama a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Maulanmu Al-Khalifa a Sheikh Tijjani ɗan Maulanmu Shehu ɗan Almajiri, shine shugaban wannan zama kamar yadda muka saba a kowane zama. To kafin mu gabatar da shi ya tufa mana albarkacin bakinsa, ina so na sanar da 'yan uwa cewa tsakanin wannan majalisin da majalisin da za mu yi na Sha'ban kwana 14 ne daidai, sati 2 daidai daga yau. Insha Allah za mu yi shi akan hukunce-hukuncen ganin watan Ramadan, domin daga Sha'ban sai Ramadan, kuma ana ta karo akan waɗannan abubuwa. Mun zaƙulo malamai matasa faƙihai waɗanda za su tattauna waɗannan hukunce-hukunce insha Allah. Akwai Sheikh Malam Zubairu Jibril Madigawa, akwai Sheikh Malam Yusuf Ahmad Gabari, wanda kuma za mu yi zama a ƙarƙashin malamin Sayyidul Fuqaha'i Shehu Abdullahi Uwaisu Limanci. Insha Allah sati 2 mai zuwa waɗannan malamai su ne za su shayar da mu a wannan majalisi mai albarka. Muna fata a riƙe date ɗin 6 ga watan Sha'ban, wanda ya daidai da 19 ga wannan wata na Maris wanda muke ciki. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kai mu. A kai tsaye zan gabatar da shugaban wannan zama, Maulanmu Al-Khalifa a Sheikh Tijjani Dan Almajiri, domin ya sa mana albarka a wannan majalisi, sai kuma mu yi jawabin godiya, sannan mu yi sallah, a mana addu'a kuma mu tafi. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Wannan zama namu, abin da yake nuna mana shi ne ainihin addinin Musulunci. Domin addinin Musulunci, duk girman abin da ke addinin Musulunci da ke girman sallah ba. Kuma da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu imaduddin, wa man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad ahmala ad-din. To girman wannan sallar ne ya samu wannan da wannan zama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, ya aiko shi kira ne ga halitta gabaki ɗaya. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, fasaha ta cika duniya, ana waƙoƙi, ana nasari, ana adabi. Saboda haka in ka zo da wani abu na baki, to ba a ganin mamaki a cikinsa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya kira ga Allah da Alƙur'ani, wani zai ce ai waƙa annabi yake yi, wani kuma ce a kadimi ne kan kuma ba yake yi, wani kuma ce a gashi gashi. To ba abin da zai gita ɗan adam a duniya ya da shi sai ka zo masa da abin da ya fi ƙarfinsa. Allah yana so ya bayyana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana girman wannan addini. Amma Allah cikin ikonsa da falalarsa da karamcinsa sai ya yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi miraji da shi. Wani Isra'i da miraji da aka yi, mutanen da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da fasaha ta Alƙur'ani, da yawa da aka ce an yi Isra'i da miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da suka gigita. Domin abin ya wuce ba ka iya auna shi da hankali ba. Domin shi ɗan adam jagorancinsa guda biyu ne. Na farko hankali, na biyu ilimi. To ilimi da hankali ba zai wadatar wa ɗan adam ba wajen Allah ba. Lallai lallai sai da abin da zai yanka waɗanda shi ne imani. Imani shi yake yanka ilimi, kuma ya yanka hankali. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan, sai mai imani zai iya riƙe wannan. Ba wani abu yasa ɗan adam ya fifici sauran halitta gabaki ɗaya ba. Kowace halitta Allah ya ba ta hankali daidai za ta amfani da shi a cikin rayuwarta ta duniya. Wata Allah ya ba ta makaman kare yaƙin kanta, wata ya ba ta ƙaho, wata ya ba ta kari, wata ya ba ta dafi, wata ya ba ta abu. Kuma wannan take amfani da hankali da kare yaƙin da ta san mata. Shi ko ɗan adam sai Allah ya ƙara masa da ilimi. Wannan ƙarin da Allah ya wa ɗan adam, to shi ne Allah zai sa idan bai bi Allah ba, Allah zai dawo mana shi a wuta. Domin shi ilimi idan babu tarbiyya to halaka ne. Domin duk abin da zuwa ɗan adam shi ya auna shi da ilimi, sai yadda ya gani da ilimi zai ya halaka. Ba zan manta ba, Allah ya rahama, a na'ibi namu ya samu makaranta a America. Ya harama zai tafi, muka gama mai sallama da shi, ya je wurin Shehu Obasanjo Tijjani. Ya ce masa, aka wani zan kai mu addu'a, na samu makaranta a America zan tafi. Ce me za ka yi wa na'ibi? Malam Sa'idu ya ce aka wani ai America dole ne ka Islam sai da kare kaza kaza. Sai da ya ce kai, bari in gaya maka abin da ban taɓa gaya wa wani ba. Ka ga ilimi wannan, duk wanda ka ya halaka da ilimi ya halaka. Saboda haka abin da kake nema akwai shi a nan. Irin irin wasu yadda mutane ne da aka tanade su za su wani aiki a nan gaba. Amma idan ka je ka tafi, ilimi ne zai jagora ka, ba ka amfani da mutane a nan gaba. Wannan shi ne dalilin sa na yi tafi Amerika. Saboda haka wannan muhadara da aka gabatar, muhadara ce wanda za mu yi alfahari da ita. Kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sa aka shirya wannan lajana, aka farfaɗo da wannan zawiya. Wannan zawiya abin alfahari ce a gare mu gabaki ɗayan mu. Tun muna yara ƙanana ake kawo mu, ta kai za mu zo da ƙafar mu, ta zo za mu zo da abin hawa, ta zo kuma har kowa ma sai zai zo zai nemi abin nan. Amma cikin ikon Allah, wani lamari na rayuwa yadda ke da al'adar Allah ce, idan ya daga abin da sauke shi. A irin wannan ne aka yi mana dariya, kuma Allah ya saka mana. Dariya da aka yi mana lokacin da Shehu Tijjani ya rasu, sai aka yi mana dariya ana cewa shi ke ɗariƙar Tijjaniya ta mutu, ko yana ta mutu, ba za a ci gaba da ita ba, dama shi ne jarumin ta. Me ya faru? Shehu Ibrahim sai ba mu haƙuri. Shi hakika Malam Tijjani ya rasu, Shehu Ibrahim ma zai rasu, kuma lamarin faila
Shi in ya taɓa aljihunsa ya ji babu, duk mai mota ya taɓa aljihunsa, in ya ji babu sai ya zo ya yi bayani, sai a danka masa da wata ₦10,000 a shekara wace. Kamar na kirawo shugaban wannan kwamiti na shirya wannan majalisi. To, to. Muna sanar da wata makaranta da aka buɗe a ƙarƙashin wannan gidauniya, a wannan gida, a wannan zawiya mai albarka. Nursery ce ta addinin musulunci ta yara ƙanana. Mun kira ta da Fatimatu Creche. Fatimatu Creche, wato wurin reno kenan ko da 'yan yara, daga yara 'yan shekara 4. Duk wanda yake da sha'awar kawo yaransa ya kawo su a nan cikin mu'assasa, a nan makarantar take. Nursery ce, Allah ya yarda za mu koya wa yara zikiri da dukkanin abin da ya kamata domin zuciyarsu ta samu nutsuwa. Ba za mu cika su da irin su Quran da su mizan ba.
Ƙara lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, lokaci ya ja, zan gayyaci shugaban wannan kwamiti, Dr. Tijjani Ibrahim Jamfari, domin ya yi jawabin godiya. Sai kuma Allah ya kai mu kwana 14 masu zuwa inda za mu haɗa nan gurin mu tattauna tarbiyya ko kuma kazaya wanda suke tattare da ganin wata. Dr. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. صلاة تعرفنا بها. ‘Yan uwa, a madadin wannan gidauniya ta Abdullahi Masallaci, wanda Shehu Muhammad Nura Azare yake jagoranta, a madadin majalisi da ke shirya wannan majalisi mai albarka, a madadin iyalan Alhaji Uba Ringim da ‘yan uwansa da danginsa, muna miƙa godiyarmu ga dukkan jama'a da suka taimaka, suke taimakawa a tafiyar da wannan majalisi mai albarka. Muna godiya ta musamman ga shugaban mazauni, wato Halifa Shehu Tijjani na Maulana Shehu Muhammad Alhali, Allah ya saka masa alheri. Muna da jaddada godiyarmu ga limamin zawiya, Shehu Malam Iliyasu, da ya ba da wannan dama kuma ya tsaya ya jajirce a kan wannan lamari na 'ya'yansa. Allah ya saka masa alheri. Muna godiya ga wato 'ya'ya na Alhaji Mubarak wanda suke tsaye a kan wannan lamari. Akwai Dr. Kabiru Mubarak da Dr. Faruk Mubarak. Allah ya saka masa alheri. Cikin dai masu tafi da wannan lamari a cikin 'ya'yan Mubarak akwai Dr. Muhammad Adam, yana wannan majalisi. Akwai kuma manyan shehunai da suka tsaya a kan wannan lamari. Allah ya saka masa alheri. Akwai Shehu Tijjani Indabawa, yana cikin masu gaba-gaba a cikin wannan shirye-shirye. Saboda haka dukkan muna godiya ga dukkan jama'a da suke taimakawa, kuma muna godiya ga dukkan jama'a da suke ba da shawarwari. Muna godiya ga masu matasanmu masu yaɗa labarai ta ɓangaren sadarwa ta zamani, social media, musamman Shura TV, wato majalisa ce ko kuma hanyar sadarwa ce ta Majalisar Shura ta Tijjaniya, wanda shi mai gabatar wannan su ne jagororin wannan tafiya. Allah ya saka masa alheri. Muna godiya ga 'yan agajinmu da suke ba da tsaro a wannan zawiya mai albarka, musamman jami'an hukumar Hizba da jami'ai na Fityanul Islam da na Munazzama da na ƙungiyar Samarin Tijjaniya da dukkan sauran jami'an tsaro. Muna fata wannan majalisi da muke yi, Allah ya tabbatar da mu a kansa, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa, duk masu taimakawa kuma Allah ya saka musu alheri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, taro ya zo ƙarshe. Za mu nemi Abubakar Hussein Sharif, wanda ke babban bako ne namu a wannan zawiya, ya cika mana da addu'a.
11.
Amin. Amin.